Da al'adu da siyasa ma akwai la shakka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai
Ku fito jama'a ga Kwankwasa ɗan Musa, bakaki Kwankwasa tashin ka da ƙaraji, rugugi mai ɗuma kunnan maraji bebe, madugu Kwankwasa linzami na Kanawa, Kwankwasiya da amana a cikin.
Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan shiri na siyasa. Shirin da 'yan Kwankwasiya tsagen gidan Alhaji Muhammad Aminu Adamu suka ɗauki nauyin kawo muku shi a kowanne wata sau ɗaya ta nan gidan TV na Mujallar Matashiya, wanda muke yaɗa shirye-shiryenmu a kafar sadarwa ta YouTube. A wannan rana za mu tattauna abubuwa kusan guda uku waɗanda suka shafi al'amuran siyasa, waɗanda suka wuce da ma waɗanda suke faruwa, da kuma waɗansu al'amura wanda a gefe guda kusan a iya cewa su suka haska zuwa ga al'amuran na siyasa. Kafin na shiga cikin shirin ko kuma in mu fara wannan tattaunawa, bari mu in sada ku da shi Alhaji Muhammad Aminu Adamu domin ya yi sallama da ku.
أعوذ بالله العلي العظيم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم. Sunana Muhammad Aminu Adamu wanda mutane suke kira Abba Boss. Yau an biyo ni gona ta ne inda aka zo za a tattauna da ni akan harkokin rayuwa.
Kamar yadda kuka ji, mun biyo shi gidan gonarsa. Kamar yadda a gabatarwar farko na bayyana muku cewar za mu tattauna al'amuran siyasa da kuma waɗansu al'amura na rayuwa waɗanda suka haska zuwa ga ko kuma suka zama tsani zuwa ga shiga ita harkar ta siyasa. Kafin mu shiga ko kuma in ce duba ga al'amarin da ya faru a baya, kasancewar mun yi wannan tattaunawa akan zuwan Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa Kano kamar yadda muka yi a wancan lokaci, har ma shi mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya bayyana janyewarsa da kawo ziyara baya ga ɗimbin shirye-shirye da masoya suka yi. Shin ko za ka iya bayyana wa masu kallon mu cewar ko kuma dalilin da ya hana shi Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso zuwa Kano?
Jama'a assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Watan shi Sanata Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba ya ƙi zuwa Kano ba ne, ya ɗaga zuwansa Kano saboda dalilai da ɗan dama. Da akwai wanda ya fito a cikin Kano a rediyo ya yi ikirari cewa mun ce a haɗa a Minjibir, mun haɗa a Minjibir. Kowa ya san abin da ya faru a Minjibir, sassare mutane aka yi. An ce mu haɗu a filin Daushe, mun je filin Daushe, a nan ma an sassare mu. Saboda haka an ce mu haɗu a kwanar Ɗangora. Ina son mutane su gane, kafin injiniya ya ce zai zo Kano, ya yi faɗi wannan magana ne tun cikin watan 11 na shekarar 2017. Ya ce zai zo Kano ran 30 ga watan 1 na 2018, watan ya ba da notice na wata 3. To amma sai ga shi don son a tada hankalin jama'a sai aka ce ai su ma 'yan wa'ancan ɗin za su yi taro a kwanar Ɗangora ran 30 ga wata. Sanatan nan an san cewa daga Kaduna zai taho ya zo Kano. To ka je ka sa taro a kwanar Ɗangora, kuma kana ikirari a rediyo cewa mu haɗu a kwanar Ɗangora. To kaga ai ba zaman lafiya kake so ba. Mu kuma duk abin da muke so mu yi bai kai darajar jinin ɗan adam ba, tunda Allah ya ce a darajar ɗan adam. To in har za a zub da jinin ɗan adam, gara kar mu yi shi. Shi ne babban maƙasudin da ya sa shi Injiniya Rabi'u Kwankwaso ya ce ya ɗage. Saboda idan aka zo mu ma muna da magoya baya waɗanda ba za su ga an takale mu ba su shiru. Saboda haka ba ma son irin wannan takaddamar ta faru, shi yasa aka ɗage wannan ziyara. Dan kar a ji wani ciwo, dan kar a ran wani ya salwanta a saboda harkar mu ta siyasa. Kuma su waɗanda suka yin an ga abin da ya gudana a yasu yasu ran 30 ga watan da suka je suka tsare, sun farfasa motocin mutane, sun sassari waɗansu, an sha da gudu, kuma abubuwa da yawa waɗanda ga police a ciki, kuma ga shi ga mutane da makamai iri daban-daban, ga gwamnan yana tsaye yana magana ana gabansu daban-daban. To siyasa dai ba gaba bace ba kuma hauka bace. In har sai an sassari mutane za a siyasa, To astagfirullah, ai harka ce ta ra'ayi. Ra'ayi kuma dole ya sha bamban ko a gidanku ne ko da ɗanka ne. Saboda haka ya kamata mu gane mu canza harkokinmu, ba sare-sare da faɗa shi ne zai kawo ka sa ni in bi ra'ayinka ba. A'a, ba ni dalilai da abubuwan da ya kamata su sa ni in tunani in ce kai wannan mutum zai fi min abin da ya dace in yi. Kuma duk da haka an ga yadda 'yan Kwankwasiyya suka yi, mu masu ladabi ne, ba ma son mu tada hankali. Saboda haka wannan shine babban dalili, ba wai tsoro muka ji ba ko wani abun nan. Ita ce magana.
Kamar yadda kuka ji, kun ji daga bakin shi Alhaji Muhammad Aminu Adamu, inda ya bayyana cewar ladabi da bin doka da oda na 'yan Kwankwasiyya hakan ya sa aka janye, ko kuma mai girma Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso ya janye zuwansa jihar Kano ko kuma ziyarar da ya shirya kawowa jihar Kano domin kada wani rikici ya auku, kamar yadda wasu ke ikirarin cewar za su yi amfani da damar domin tada hargitsi. To kamar yadda ya faru a baya ko kuma 'yan kwanakin da suka gabata, an yi zaɓe na local government ko kuma ƙananan hukumomi 44. Duk da cewar 'yan Kwankwasiyya a jam'iyyar APC ake, sannan kuma akwai waɗanda ko kuma 'yan takara waɗanda suke mabiya shi mai girma gwamnan jihar Kano na yanzu kenan. An gudanar da wannan zaɓe. Shin jam'iyyar APC ta kasu kashi biyu? A'a, 'yan takarar gwamnan su ne 'yan takara halattattu kamar yadda aka bayyana su suka ci zaɓe, ko kuma me yasa 'yan Kwankwasiyya suka janye takararsu ba su shiga an yi wannan zaɓe da su ba?
A Kwankwasiyya a cikin APC take. Saboda haka 'yan takararmu da suka karɓi fom, suka sai fom, suka cika, suka kai wurin ita hukumar zaɓe ta jiha, sun yi ne a tutar jam'iyyar APC. Lokacin Doguwa shine shugaban jam'iyya, ya karɓi forms ya kai wa chairman, chairman ya karɓa. Aka zo aka yi munamuna, aka ce Doguwa ba shi ba ne shugaban jam'iyya. Waɗansu ne suka naɗo wani daga Abuja suka ce shi ne shugaban jam'iyya. Aka sai fom aka kai na waɗansu mutane aka ce su ne 'yan jam'iyya. Saboda haka mu 'yan Kwankwasiyya ranar zaɓe ba mu fito ba, saboda har wannan takaddamar tana gaban shari'a. So shari'a za ta yanke waye shugaban jam'iyya. So har yanzu tana ƙasa tana dabo. Wayanda aka ce an zaɓa a wasan da aka yi ran Asabar da ta wuce, in shari'a ta yanke hukuncin cewa Doguwa ne shugaban jam'iyya, ba su ba ne shugabannin da aka zaɓa. Namu ne da suke ciki su ne zaɓaɓɓu. Mun ƙi fitowa ne ranar zaɓe saboda ba a son a ce ana son a ari bakinmu ne a ci mana albasa. Da an ga masu jajayen hula za a fara saran mutane a ce mu ne muka yi. To ba mu ma fito ba. Da kuma ba mu fito ba sai gashi abin ya zama wasan yara, tunda ba a ma fito da akwatunan ba. Ba wata jam'iyya da ce tana yi sai 'yan tsiraru. 'Yan PDP ma ba su yi ba. Saboda haka suka yi rawarsu, suka yi kiɗansu, suka yi rawarsu, suka yi cashe ayarsu, suka yi karinsu su kaɗai. Suka ce su ne suka ci zaɓe. Amma a sahihiyar magana, duk inda muka sani dai a mazaɓata ta Gama da kusan mazaɓun Nasarawa gaba ɗaya, ba inda aka yi akwati kafin ƙarfe 1. Kuma babu inda na je na samu mutum ya wuce mutum biyar 10. Sai dai 'yan sanda guda biyu, ma'aikatan ma suna nan suna jira waɗanda aka ce su ne ma'aikatan. Saboda haka yawancin ƙuri'un da ake cewa an jefa, ni ban san wanda ya jefa ba. Sai dai 'yan wannan 'yan almajiran ne da ake nunawa, ko kuma su suka je suka dangwale kayansu suka kai dama suka ƙirga. Shi zaɓen local government a fi sabilillahi a ko ina ana cewa gwamnati take ci. To amma ai a kwatanta ma ai zaɓen mana, wannan ba zaɓe aka yi ba. Ɓata kuɗin jama'a aka yi, an ce an kashe wurin biliyan nawa ne a kai. To amma wa menene zaɓen? Me amfanin wannan? Sai ka tsaya a ofis ɗin ka ce na naɗa wani chairman na Nasarawa, na naɗa wani chairman na Fagge, na naɗa wani chairman na Dawakin na Tudun Wada Ɗan Kade, na naɗa. Haka ya kamata a yi. Amma ba a kashe kuɗin jama'a ba, kawai aka ba CD ba gaira ba dalili a ce wai an yi zaɓe wanda kuma ba zaɓen aka yi ba. Ni ban kira shi zaɓe ba, na kira shi wasan yara. Yauwa. Ko yara za su gwada zaɓe su ce za su yi wasan zaɓe, wallahi sai sun yi abin da ya fi wannan kyau. Amma sai fito ake ana ikirari. Shi kansa professor ya fito yana ta ikirari, yana ta ikirari, yana ta ikirari. Kuma mu ɗin nan har 'yan gidan rediyo na kira na ce ku zo ku gani an ce zaɓe ake yi. Mu dai gashi muna nan ƙarfe 1 ba amma kawo mana akwatin ba. Bare ma a ce wani ya jefa ƙuri'a. Har ƙarfe 3 sannan aka ce an kawo akwati. Kafin 5 sun tattara sun kwashe. To a ina waye ya jefa ƙuri'a 10,000 za a ce an kai ka ji an faɗi lambobin ƙuri'u da aka jefa? Ba faɗa ba, kawai ce aka wani ya ci. Kuma ran Lahadi da safe, Ran Lahadi da safe ni ina zuwa training a Indo Stadium a Ƙofar Mata. Ran Lahadi muna training da safe sai ga 'yan sanda suna shigowa. Sai na ce wa inspector, kai me za ku yi da kuna ta shigowa? A rantsar da ciyamomi za a yi. Nace yaushe har aka ji result ɗin? Har chairman ɗin Dawaki, har chairman ɗin Tudun Wada Ɗan Kadai ya taho ya zo Kano za a rantsar da shi. Na ce kai wannan abin da yi mutane da ai ba jakai ba ne. Ya kamata a ce an tsaya an yi tunani ta yaya aka yi haka ta faru, aka haihu a ragaya.
Kuna kallon wannan shiri na siyasa wanda muke tattaunawa da Alhaji Muhammadu Aminu Adamu, wanda ake kira Abba Boss, inda ya yi bayani da dama duba ga koma baya da muka yi akan shirinmu da ya gabata, tare da kuma al'amari na zaɓen ƙananan hukumomi da ya wakana a nan jihar Kano. To kamar yadda a gabatarwa na bayyana muku cewar a shirin yau na siyasa ne, sannan kuma za a taɓo wani fanni na al'amuran rayuwa. Duk da kasancewar a yanzu kusan zan iya cewa kun san wane ne Alhaji Muhammadu Aminu Adamu. Duk wanda ya san shi zai ce ɗan siyasa ne. Wai shin Alhaji Muhammadu Aminu Adamu siyasa yake yi, a nan ya samu kuɗin da yake ta hidimomi da sauransu, ko kuma akwai wani abu da yake yi a gefe wanda yake aiwatar da al'amuransa a yanzu? Duba ga cewar mutane da dama za su yi tunanin ko a siyasa ake samun kuɗi, mutum bari ya bar abin da yake yi idan ma yana da abin yi, idan ba shi da shi ya ce to bari ya shigo siyasa don ya samu abin da ake yi. Shin kai ma siyasa kake yi, ka shigo ne don ka samu kuɗi, ko kuma akwai wani abu da kake yi a gefe wanda kake tafiyar da al'amuran rayuwarka?
Ainihin tun fil a zamani accountant ne. Kuma a fanni na jami'a da na je na yi karatu na ƙididdiga shine accountancy. So na yi aiki na wurin shekara 20 da wani abu. To kuma na riƙe muƙamai da yawa da yawa a kamfanoni daban daban. Ban taɓa aiki a gwamnati ba. So ba za a ce na samu kuɗi na a gwamnati ba. Ni koyaushe a kamfanin 'yan kasuwa na yi aiki, kuma a nan na ƙware, a nan na yi wayo na, a nan na koyi abubuwan da na koya, a nan na samu ɗan abun da na samu. A wurin aikina na ƙarshe shine kamfanin man Alhaji Aminu Ɗantata, ana kiransa Express Petroleum and Gas Company Limited. Mu muka kafa shi, mu muka sami inda aka ba mu binciken mai, muka samu man nan, muka fito da shi, muka sayarwa duniya. Kuma a nan na ƙware, na yi harkoki da yawa da Turawan Amerika a kan harkar man. Shine daga nan ne na bar aiki, na aje aikina, na dawo na ci gaba da kiwon kaji. Dama ina yin sa a matsayina na mai sha'awa. To da na ga na ƙware a nan, da na bar aikina sai na ce bari in zo in mai da shi sana'ata ta neman abinci na. To yau shekara 10 tun 2003, yau gashi muna 2018, shekara 15 kenan ina yi. Alhamdulillahi, ni ma ina da mutane suna mun aiki, kuma ina jin daɗin abubuwan da nake saboda na taimakawa ƙasata, na taimakawa kaina, na taimakawa ƙasata. Na ba waɗansu su ma su yi aiki su ci abinci a jikina, kuma waɗansu suna sarar kayan da muke yi suna zuwa suna sayarwa. Saboda haka siyasa ba na shigo ta ba ne don in samu kuɗi. A siya ina da abun da zan yi in ci abinci har ma in taimakawa waɗansu. Na shigo siyasa ne saboda na ga akwai, na farko dai a Kwankwasiyya ra'ayina ce. Saboda na ga cewa ita Kwankwasiyya tana son ta taimaki jama'a ne waɗanda ba su da shi, a rage musu raɗaɗin zafin rayuwa. To kuma ni na ga cewa ra'ayina ya dace da wannan, shine dalilin shigowata. Kuma na biyu, wakilci na Nasarawa da muke samu a gaskiya har yanzu ba mu dace da wanda yake karɓo mana haƙƙinmu ba a Nasarawa, a ƙaramar hukumar Nasarawa ta Kano, ya yi mana abubuwan da ya kamata ya mana. Ganin wannan na ga ya kamata in shigo. Duk abin da ake karɓowa wata shiyya ta ƙaramar hukuma a ƙasar nan, mu karɓo wa Nasarawa, mu zo ita ma mu yi mata abubuwan da ya kamata mu yi mata, mu rage wa mutanenmu na Nasarawa raɗaɗin rayuwa, mu kawo musu abubuwan more rayuwa na dimokuraɗiyya kamar yadda ake samu a waɗansu wurare.
To kamar yadda kuke kallo, kamar yadda kuma yayin da yake bayani mun nuna muku cewar Alhaji Muhammadu Aminu Adamu ba tuntuni siyasar ya shiga ba. Akwai abin da yake, inda yake neman abinci yake tafiyar da al'amuran rayuwarsa, kuma ba wai ya shigo siyasa ne domin ya samu kuɗi ba, kamar yadda ya yi bayani da bakinsa. To kamar yadda ka yi bayanin nan dai, zan so ka ja hankalin matasa da kuma wasu 'yan siyasar da suke wa siyasar fahimta a baibai, wanda waɗansu suke tunanin duk wanda ya shiga siyasa ko ya shiga ne domin ya nemi kuɗi ko kuma wani abu daban.
So zan so ka yi wani takaitaccen bayani ko kuma ka ja hankalin mutane, ka ɗan ba su, ka fahimtar da su cewar a'a, ai siyasar da ake yi ana shigarta ne don kuɗi ko don a samu kuɗi, ko kuma ana shiganta ne domin a taimaki al'umma.
Siyasa daban, sana'a daban. Saboda haka idan za ka yi siyasa, siyasa ra'ayinka ne na rayuwa, na jam'iyyoyin da kuke da su a ƙasarku. Saboda haka sana'arka kuma daban, a nan kake samun cin abincinka. Ko kana ɗan siyasa ko baka ɗan siyasa, dole ne ka nemi abincin da za ka ci da kai da iyalinka da duk waɗanda suka dogara a wuyanka. Saboda haka zancen ka ce ka shigo siyasa don ka samu kuɗi, a gaskiya ba haka tsarin yake ba. A ƙasashen duniya da na je, na yi yawo a duniya wurare daban-daban, musamman a cikin ita Europe ta yamma, su ne su Ingila, su America, duk na jejje wa'innan kuma na fuskanci yadda suke. Za ka ga mai kuɗi ne ma, sai mutum ya samu kuɗinsa, yana da kuɗi daidai wa daida, sannan zai zo ya shiga siyasa. Saboda kar ma ya dogara a kanta ya ce yana son ta kawo masa wani abu. So wannan kuɗin nasa da shi zai ta amfani. Waɗansu ko kayan ofis ɗin ma aka ba su basa karɓa, ba a ce ga wuri, ga gida da allowance, duk sai ce ya yafe.
Ba ya sa ɗauka.
Saboda shi yana da nashi kuɗin zai iya yi. Yana son ne ya taimaki jama'a, ya yi amfani da ƙarfinsa da yadda duk da
Eh. Wato idan ita dai siyasa ga wanda ya fahimce ta yana shiga ne domin ya ba da wata gudunmawa ga al'umma.
yauwa ga al'ummarsa. Yauwa. Na biyu shine, muna da yara da yawa da suke zuwa makaranta, suna fitowa daga makaranta, suna zira ido gwamnati ko ta ba su aiki ko kamfaninnika. Fi sabilillahi wannan maganar na taɓa yin ta. Babu aiki. Idan mutum ya zauna ya zira aiki a bashi aiki, ya zira ido a bashi aiki, babu aikin da gwamnati za ta iya ba mutane. Kamfanonin ba su iya bayarwa ba. Mu ne fa za mu kafa kamfaninnikan da za mu ba 'ya'yanmu aiki. To in kowa ya ce ba zai kafa ba, jira zai yi a bashi, to waye zai kafa, waye zai ba da aikin? Shi ne za ka ga ɗan China ya zo yana sayan tafasa, yana kwana a ƙauye, yana cin garau-garau. Kai amma ɗan garin ka kasa yin haka saboda kana girman kai, ka kayi boko, sai ka zauna a tebur, an baka ofis mai air condition, ana zuwa ana ranka ya daɗe. Ba haka tsarin yake ba. Ka tsaya ka ƙirƙiro abin da za ka yi. Muna da harkar arziki da yawa a ƙasarmu. Mutane sun bari 'yan waje ne suke zuwa. Ka shiga kasuwar Dawanau ɗin nan kusa da ni, za ka ga abin da ake. Yanzu nan in ka tafi ƙetaren titi da akwai wani ɗan China yana nan, a nan kusan a nan yake kwana. Mutum 20 ya ɗauka aiki da rana, mutum 20 ya ɗauka aiki da daddare. Ba wani abu suke saya ba, 'ya'yan tafasa. Kullum sai ya tada kwantena biyu daga nan gurin. Kullum. To kaga ba arziki ba ne ba. In ka je Dawanau yanzu akwai 'yan Indiya suna nan citta suke ɗiba, waɗansu zoɓo rodo suke ɗiba. To mu me yasa ba za mu zo mu shiga muyi ba? In kuɗin ne kana neman taimako za a baka. In banki ta fuskanci cewa kai ba kuɗin su za ka karɓa ka yi hidima ba, za su baka.
Eh.
Saboda haka mu dage mu tsaya mu nemi na kanmu. Mu ma in ka tsaya ka nemi na kanka za ka ba mutane aiki. Yanzu ka shiga nan ka ga ina da wurin samun mutum da mutum 40 suna mun aiki. To inda ban tsaya ba na ce zan saka ba. Wannan kiwon kajin da ake cewa kaji suna mutuwa, dole kaji su mutu ai. Mutum ma yake mutuwa bare kaza? To amma sana'a ce. Duk sana'ar da ka riƙe komai ƙanƙantar ta wallahi za ta riƙe ka. In kuma kai mata riƙon sakai na kashi, ita ma sai taimaka. Haka rayuwar take.
Masha Allah. To, a wannan gaɓa bari mu ɗan leƙa gidan gonar da yake bayani, inda shi Alhaji Muhammadu Aminu Adamu yake tafiyar da al'amuran rayuwarsa, ko kuma in ce yake neman na abinci kamar yadda ya faɗa. Duk da dai cewar shi wannan gidan gona yana kan titin zuwa ƙaramar hukumar Dawakin Tofa, sunan yauwa to ƙauyen Sarauniya, ƙauyen Sarauniya.
Sarauniya, ƙauyen Sarauniya.
Sannan kuma kamar yadda kuke kallo ga kaji nan matsakaita, ga jarirai nan kuma ana bawa da masu sari da masu siyan ɗaiɗai duk ana iya ba su. Sannan.
Garin Sarauniya ne a ƙaramar hukumar Dawakin Tofa. Gonaki na guda uku ne. Ina da gona ta ɗaya da ta biyu da ta uku. Suna kan titin da ya taho daga Dawanau zai tafi Dawakin Tofa, kusan a tsakiya muke in ka wuce da sabuwar Kwakwaci. To gonan mu ta ɗaya da ta uku muna renon kaji ne su kai wani matsayi sati 14 sai mu sayar wa sauran manoma masu son su sayi kaji masu ƙwai, amma su basa reno.
Eh.
Gonan mu ta uku ƙwai ake mana muna sayarwa jama'a na ci.
Har da ƙwai kenan.
A dama muna yin ƙwai, kuma ka san shi abin da yake faruwa ƙwai yanzu dilolin ƙwai su suke tsawwala wa mutane su sa masa kuɗi yadda mutane basa iya ci.
Mm. Mm.
To saboda haka mu muna da ƙwai, muna da ƙwai yadda in ka zo nan ma za mu sayar maka.
Mm.
Fi sabilillah dan ƙwai yana da amfani a nau'insa, yana da amfani a jikin mutum musamman mata masu ciki.
Eh.
Da akwai abin da ake samu na babu abin da ake samu sai a jikin ƙwai.
Mm.
Kuma mace mai ciki ya kamata ta riƙa ci, yara ƙanana ya kamata su riƙa ci. Waƴannan su dillalanmu da suke sara suna zuwa suna sayarwa mutane suna ƙara kuɗi da yawa yadda har suna hana mutane su ci.
Mm.
Mu kuma mun buɗe, in mutum yana so ya zo nan za mu sayar masa.
Kuma a sauƙaƙe.
A sauƙaƙe za mu sayar masa kai tsaye.
Kamar yadda dai kai wannan shigar ga kare a gidan gona, wato idan aka zo akwai shiga da ake yi ta musamman idan an shigo gida.
A'a, to ai ita kaza dama idan ka zo ai ba za ka zo da kayanka na gida ba sai ka firgita ta. Za ka ga da ni da ma'aikatana duk irin uniform ɗin mu ɗaya.
Eh.
Saboda mutane su gani suke ita kamar kaza ba ta san kala ba, ta sani.
Okay.
Yanzu in muka shiga da kai za ka ga yadda za su yi in suka ga irin kayanka, suka ga irin kayansa.
Eh. Eh.
Amma ni nawa ba za su yi ba, sai in shiga cikinsu. Amma kai in ka shiga sai a tada hankali a cikin ɗaki. Lambar waya da za a iya tuntuɓa, za a iya neman Ali a lambar 08034488103. Zan maimaita: 08034488103. A turance 08034488103. Ali shine manajanmu na gonar ƙwai.
To masha Allahu. To za ku iya cin ƙwai dai a sauƙaƙe kamar yadda ya faɗa insha Allahu. To duka duka kusan zan iya cewa a wannan gaɓa za mu kawo ƙarshen wannan shiri na yanzu, ba don mun gama ba. Domin kamar yadda na faɗa a farko, 'yan Kwankwasiyya tsagin gidan Alhaji Muhammadu Aminu Adamu su suke ɗaukar nauyin kawo muku shi ta nan gidan TV na Mujallar Matashiya, wanda muke yaɗa shirye-shiryenmu a tashar mu ta YouTube. Sannan kuma za ku iya mallakar wannan hira a cikin mujallar da muke fitarwa kowane wata cikin harshen Hausa. A wannan gaɓa zan so ka yi sallama da masu kallon mu kafin nan gaba idan mun sake garzayowa.
To jama'a, sai in ce muku assalamu alaikum, sai mun sake haɗuwa a gaba.
To, a madadin wanda ya ɗaukar mana hoto Ahmad Haisan Buhari da taimakon abokan aiki na Mujallar Matashiya baki ɗaya, ni kuma da na gabatar Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa mu haɗu a shiri na gaba.
Cikin duniya ta zaga rahoton ku ba ta ɗauka.
Matashiya taken mu mun tsage gaskiya komai ɗaci.
Mata akwai shafin su na kwalliya da girki.